أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka, wanda yau shine 6 ga wata na ainihin Oktoba kenan, watan 10, shekara ta 2020 daidai, wanda ya daidai da 18 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1442 daidai. Yau ne muke amsa tambayoyin 'yan uwa musulmi kamar yadda aka saba, wanda in ba a manta ba wancan satin akwai sauran tambayoyi da za mu ɗora a kai, insha Allahu sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Amma kafin mu fara, kamar yadda muka saba faɗa, duk mai bukatan aiko da tambaya zuwa ga wannan senta mai albarka a ga Islamic Center, to akwai nambobi wanda suke tafiya akan TV mu, wanda duk wanda muka aiko da tambaya a cikin, insha Allah tambayar za ta iso. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon amsa abin da yake daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon faɗin abin da yake daidai, ya kare mu daga sharrin zamiya da kuma son zuciya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kai tsaye za mu tafi zuwa ga wannan tambaya, wanda mai tambayan ina ga ya jero kusan tambayoyi guda uku ne akan wannan takarda. Ce, assalamu alaikum malam, da fatan an wuni lafiya. Malam, ina da tambayoyi guda uku. Na farko shine, akwai wasu ne waɗanda sun kasance kullum suna faɗin cewa su fa sun san ba za su mutu ba har sai sun yi tsawon kwana ko tsawon rayuwa. To malam, meye hukuncin su? To wannan yana daga cikin kurakurai, yana daga cikin kuskure. Wannan kuskure ne mutum ya ce garin da zai ainihin mutu ko kuma sai ya yi tsawon kwana, wanda wannan haƙƙi ne na Allah Maɗaukakin sarki. Yana daga cikin umur ghaibiyya wanda Allah Maɗaukakin sarki a cikin Ƙur'ani kai tsaye ya gaya mana: wala tadri nafsun ma za taqsibu gada wala tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu daga cikin abubuwan da suke na gaibi, mabuɗai na gaibi na Allah Maɗaukakin sarki, rai bai san me zai aikata gobe ba ma. Sannan babu ran da ya san a ƙasar da zai rasu, inda Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi ran shi, babu. Ballantana mutum ya ce shi ranan ya san ranan da zai rasu, zai yi tsawon kwana ko ba zai yi tsawon kwana ba. Wannan duka al'amari ne na Allah Maɗaukakin sarki, babu wanda ya sani sai Allah Maɗaukakin sarki, sai mala'ikan da aka bashi umarni ya rubuta haka. Hadisi ya tabbata ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake gaya mana mutum zai yi kwana 40 yana ɗigon maniyi, ya kwana 40 yana gudan jini, ya kwana 40 yana gudan tsoka. Shine wata 4 kenan ina ga lokacin. 40 40 so uku zai ba mu kusan wata 4 kenan. Sannan Allah Maɗaukakin sarki sai ya turo mala'ika ya umarce shi ya busa mushi rai, sannan ya rubuta arzikin shi da zai yi a duniya. Ashe kenan kada mutum ya yi gaggawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wata rai, wallahi na rantse da wanda ya aiko ni, wanda rai na yake hannun shi, ba wata rai da za ta mutu har sai ta cika arzikin da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta. An riga an rubuta tun mutum yana cikin mahaifiyarsa.
Bi katbi rizqihi za a rubuta, wa ajalihi za a rubuta ajalinsa, zai yi kwana kaza, zai yi shekara kaza, zai shekara kaza da kwana kaza da awa kaza a duniya. Ba wanda ya sani sai Allah Maɗaukakin sarki. Wa shaqiyyun aw sa'idun, dan wuta ne shi ko dan aljanna, babu wanda ya sani sai Allah Maɗaukakin sarki ya bar wa kansa sani. Da haka hatta in mutum zai yi aiki, Allah Maɗaukakin sarki ya hana shi kai tsaye ka ce zan yi kaza. To ballantana kuma mutum ya ce ya san ran da zai rasu, zai yi tsawon kwana, wannan kwata-kwata bai dace ba. Mutum ya gyara, mutum ya shiga cikin gonar Allah Maɗaukakin sarki. Allah ne ya bar ma kanshi sani yaushe wani zai rasu, zai yi tsawon kwana ko ba zai yi ba. Kwata-kwata wannan gaibi ne na Allah Maɗaukakin sarki. Mu yi taka tsantsan game da shiga cikin irin wannan, domin wannan na Allah Maɗaukakin sarki ne. Mu dai wajibi ne mai imani da cewa lallai akwai wata rana kowa Allah Maɗaukakin sarki ya sa mai ajalin musamma, wani iya adadin kwanakin da Allah Maɗaukakin sarki zai ɗauki ransa wanda bai sani ba. Allah ce babu ran da ta san me za ta aikata gobe, sannan babu ran da ta san inda Allah Maɗaukakin sarki zai ɗauki ranta. Wannan kuskure ne faɗin cewa ni na san zan yi tsawancin kwana. A'a, wannan al'amari ne yana wurin Allah Maɗaukakin sarki, al'amari ne da an riga an rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya bar wa kansa sani. Yin haka shiga cikin al'amura ne na gaibi na Allah Maɗaukakin sarki, kuma haramun ne musulmi mumini ya yi haka. Ya kamata mu gyara, mu san irin maganin da za mu dinga faɗa. Duk abin da za mu faɗa ya zanto ya dace da shari'a. Ya ku ‘yan uwana musulmi, duk abin da za mu faɗa kar mu dinga kauce ma ƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To babu wanda ya san ran da zai rasu, babu wanda ya san ran da Allah Maɗaukakin sarki zai ɗauki ran shi, ko a inda zai ɗauki ran shi, ko zai yi tsawancin kwana ko ba zai yi ba. Allah ne ya bar wa kansa sani. Hatta abu in za mu aikata ma aka ce mu dinga cewa insha Allahu, shine ai dalili. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada illa an yasha Allah. Wadhkur rabbaka idza nasit wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. Ce kar ka sake ka ce gobe zan yi kaza, an jima zan yi kaza, gobe zan yi kaza. Allah madaukakin sarki ce kul, sai ka ce me? Insha Allahu an jima ina so in yi kaza, gobe insha Allahu zan yi kaza in Allah ya so. Domin wa ma sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba ku isa ku so abu ba sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya so shi yake faruwa. To wannan faɗin haka kuskure ne, ya kamata mu gyara. Babu wanda ya san ran da zai rasu da inda zai rasu. Sai tambaya ta biyu akan wannan takarda te shin idan mutum yana sallah ya ga abin da yake firgitarwa, zai gudu ne ko zai tsaya ne? A'a, zai yanke sallar. A yin mun karanta Ahalari ma har aka ba mu misali na maciji ko kunama. Me hukuncin wanda yana sallah sai kunama ta zo ya kashe? Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da izini akan haka. Yana sallah sai ga maciji, to wajibi a yanke wannan sallah din. Ba a yadda ka tsaya wani abu ya cutar da kai ba dan kana sallah. A'a, ba a so hakan. Kaga zai cire maka wani rukuni daga cikin rukunan sallah, shine natsuwa. Ita sallah ana so a natsu ne, ana son natsuwa a cikin sallah. To ba mutum ba zai tsaya ba, za a yanke wannan sallah din ne sai a gusar da wannan abin mai cutarwa. Wannan shine abin da yake daidai insha Allah. Sai tambaya ta uku akan wannan takarda ce shin menene hukuncin wanda suka rasa rayukansu a accident a lokacin independence? Kenan independent gashi na ya rubuta, shine 1st October da muka wuce kenan. Shahada ne suka yi ko ba shahada ba ne? Na gode. A'a, wannan ba shahada suka yi ba. Shahada fa ba abin wasa ba ne. Shahada sai abin da Allah Maɗaukakin sarki da manzonsa suka lissafo shi a nassi a matsayin shahada ne, shi ake ce masa shahada. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisai ya gaya mana Misali wanda sai ya ciwon ciki sai ya rasu, al-mabtun, da wanda ya mutu a annoba, da wanda wuta ta ƙona shi, da wanda ya mutu a cikin ruwa, al-hariq, al-ghariq na ruwa, al-hariq wanda wuta ta ƙona, da wanda ta mutu a lokacin haihuwa. Duk wannan an lissafa su a matsayin shahada. To in ba nassi muka samu ba, ba za ka sa mutum a cikin wanda ya shahada ba, ko kuma aka kashe shi, kashe shi aka yi, sai mu ce ya Allah ka sa hakan ya zanto shahada a gare shi. Domin duk wanda ya kashe wani da gangan, laifukan shi za a ɗauka a ɗora mushi. To in ba nassi ba ne ya zo a matsayin cewa yin kaza shahada ne, to mutum ba zai ce sun yi shahada ba, musamman ma akan abin da ba Allah man ɗaukakin sarki ba ne ya shar'anta shi, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta shi ba, wani abu ne kawai na duniya. Mutum ya je ya kashe kanshi wanda yana cikin matsala ma, sai dai a neman musu gafara, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu, kuma mutane su kiyaye. Wannan wani abu ne na rudi kawai na duniya, wanda mutum ya kamata ya bakin ciki ne ba murna ba. Kullum ana ƙara kusantan kabari ne, amma za ka ga a lokacin ne ake murnan haihuwa, na cika shekara kaza, maimakon in yi kuka in duba in ga me na gabatarwa Allah Maɗaukakin sarki, a'a sai dai in yi katon kek in gayyato mutane in yanka in yi murna a yi tafi. Subhanallah, wannan ba shi da karantarwa ta addinin musulunci, ba yi daga cikin karantarwar magabata na ƙwarai. Wannan wani abu ne wanda Yahudawa da Nasara suka fito da shi, wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mu koyi da su. Ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kamance cewa da wasu mutane yana cikin su. Da haka mutum ya je ya ganganci ya kashe kanshi, Allah madaukakin sarki zai tambaye shi ran tashin kiyama. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta musu, amma wannan ba za a kira shi shahada ba ko kaɗan. Sai tambaya ta gaba, ce assalamu alaikum malam, ga tambaya na kamar haka. Mijina ne yake neman matan banza, na yi masa nasiha bai fasa ba, ni kuma na gagara natsuwa, kullum sai masifa da faɗa yake mun. Sai na ranan ya ce mun in na sake mai magana akan matan a bakin aure na. To malam ban fasa ba, ya hukuncin aure na kenan? Wassalamu alaikum. Ya ce malam ina jiran amsa. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan abu ne wanda yake mai hatsarin gaske. Na farko dai yayi kuskure da yake da mata kuma yake neman wasu mata a waje. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ba mu daman mu aure da yawa, mu auri ɗaya, biyu, uku, huɗu. Shi yasa Allah ya ba maza wannan damar, kuma ya ce ka rintsa idonka. Wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azqa lahum. Ka gaya ma muminai maza ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su dinga rintsa idanuwansu, kar su dinga kallon matan banza, su kiyaye farjinsu. Wannan shi ya fi tsarkakuwa a gare su. Allah Maɗaukakin sarki yana kallon su abin da suke yi. Wannan haramun ne. Kuma mutum ma hukuncin shi fa, mutum in yayi zina shi ne fa a jefe shi in ana shari'ar musulunci, in yana da mata ko kuma in ya taɓa aure. To wannan babban kuskure ne, ballantana mutumin da yake da iyali. Ka ji tsoron Allah. Baka tunanin ka ɗauko wata cuta ka sa mata? Baka tunanin ka ɗauko wata cuta ka sa mata? Ka cutar da ita, ka cutar da rayuwarta? Baka tunanin kana cin mutuncin aure da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi, a kiyaye shi kuma? Kuma me yasa aka ce a yi aure? Saboda a rintsa idanuwa, a kiyaye al'aura daga fadawa cikin zinace-zinace. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ba zai iya ba to yayi azumi mana. In mutum ba zai iya ƙara auren ba to yayi azumi mana.
Wannan shine shawarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu, ya ce ya ku taron samari, duk wanda yake da abin yin aure yana da iko ya aure, wanda ba zai iya ba fa alaihi bisawm fa innahu lahu wija. Shi azumin zai zama maka garkuwa. Kuma mutum ya canza abokan da yake zama da su wanda suke jan shi irin wannan ta'asa din. Kuma abin bakin ciki da abin kunya ma ka ga wasu wa'inda ba musulmi ba ne suke yin irin wannan da su, suke ɓata musu tarbiyya. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai abu na biyu, ɓangare na biyu, mu sani wannan abun fa yana matsayin saki ne. Ana kiran shi at-talaqul mu'allaq. Mutum ya faɗi wani abu ya rataye auren shi da jiki a jiki, ya ce ma matar shi in ta ƙara mai magana a bakin aurenta, to in ta ƙara mai fa saki ya faru. Abinda za a tambaya shine saki nawa kake nufi, ɗaya ko biyu ko uku. Da haka mu kiyaye maganganunmu, mu kiyaye abin da muke faɗa. In ba haka ba za a yi ta saki, a yi ta zama a haka ba a san saki ya faru ba. Wannan yana matsayin saki ne, ana kiran shi at-talaqul mu'allaq. Mutum ya rataye wani abu ya ce ma matar shi in kika fita a bakin aurenki, in ta fita fa saki ya zartu. Abin da ya rage shine a tambaye shi saki nawa kake nufi, ɗaya ko biyu ko uku kake nufi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Na haka maza mu kiyaye irin maganganun nan. Ce in kika yi kaza a bakin aurenki, in kika yi kaza, to duka in ta yi shikenan saki ya shiga. Sai dai in a tambaye mutum kuma saki nawa ne yayi, uku ko biyu ko ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da maza da mata Allah ya shiryar da su gabaki ɗaya. Dan su ma mazan Allah Maɗaukakin sarki ya gaya musu wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka gaya ma mata su ma su dinga rintsa idanuwansu. Yanda aka hana mata su kalli maza, haka aka hana maza su dinga kallon mata. Yanda aka umarci maza su kiyaye al'auran su kar su faɗa zina, haka aka umarci mata su kiyaye. Har mata aka ƙara musu ma aka ce kar su dinga bayyana kwalliyansu, suna bayyana tsiraicinsu a waje, wanda su yake janyo hankalin maza ɗin suna zuwa gare su. To Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. In mutum ya yi irin wannan saki ne, a matsayin saki yake, sai dai in a tambaye shi saki nawa ne. Allah ya sa mu dace. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta gaba ce assalamu alaikum malam, ina tambaya ne, mutum ne yana azumi sai ya ga wata yarinya, nan take wani abu kaɗan ya fito daga gabansa, amma ba maniyi ba ne. Malam, ya matsayin azuminsa yake? E, azumin shi yana nan in ba maniyi ba ne ya fitan masa, amma in maniyi ne wannan azumin ya karye, zai rama wannan azumi din. Amma in mazi ne hukuncin shi shine zai je ya tsarki shikenan. Sai dai kuma kamar ayar da muka karanta yanzu nan, shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana din, wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ka gaya ma maza muminai su dinga rintsa idanuwansu sannan su kiyaye al'auransu. Rintsa ido yana daga cin abin da yake sa mutum garkuwa, baka kalla ba ma ballantana sha'awa ya tasan maka. Kaga wannan ya ce ya kalle ta ne sai wani abu ya fitan mishi, to da bai kalla ba fa, kaga da bai jefa kanshi a cikin matsala ba. To idan maziyi ne mutum zai je ya tsarki ne, shine hukuncin shi. Hukuncin maziyi hukuncin fitsari insha Allah, wallahu ta'ala a'lam. Mani shine yake karya ainihin azumi. Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum malam, ina maka fatan alkhairi. To ni ma ina ma fatan alkhairi mai tambaya. Malam, tambaya na shine, ni ne na yi sallar azahar, la'asar, magariba da isha. To bayan na yi sallan isha ne na je taɓa ruwa sai wani abu ya faɗo. Ok, to tambayan mace ne ma. To ina miki fatan alkhairi insha Allah. To kuma ba ruwa shine na ce Abin da ya faɗo ɗin ba ruwa kenan a tare da shi, to shine nace zan sake wanka ne ko a'a? To abin da ya kamata shine in al'ada ne, in lokacin jinin al'ada ne, za a duba a ga kwanakin sun cika. Idan kwanakin sun cika to shi kenan. In kwanakin ba su cika ba, sai ki duba ki ga jinin yayi kama da jinin al'adanki. In yayi kama da jinin al'ada to shikenan, za a ɗauke shi a matsayin al'adan ne ya dawo. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta mana jini yanda yake, ya ce shi jinin al'ada damun aswadun yu'raf, jini ne baki, ta haka ake gane shi. Sannan thaqilun, shi jinin al'ada yana da nauyi, in aka sa shi a ruwa ƙasar ruwa yake zuwa. Bayan baki ne yana da nauyi, sannan yana da wari, yana da ƙarni, to haka ake gane shi. To in a lokacin al'ada ne, to za ki duba ki gani menene wannan. Sannan kwanakin sun cika. In kwanakin al'adan sun cika to ba komai, hukuncin shi ke zaki tsarki ne kawai, babu wani abu insha Allahu, ba za a sake wanka ba. Amma in kwanakin ba su cika ba shine sai ki duba ki ga wannan jini ne. To in jini ne sai ki ɗauka akan yayi kama da jinin al'adanki. In yayi kama to shikenan sai ki bashi hukuncin jinin al'ada. Idan kuma bai yi kama ba, hukuncin shine za a yi tsarki ne kawai, babu wani abu insha Allahu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sai takarda ta gaba, mai tambaya yake cewa assalamu alaikum malam, da fatan kana lafiya. Ga tambaya ta kamar haka: ina hukuncin wanda ya ƙoƙarin sumbatar wata kuma da azumin nafila a bakinsa? To azumin shi yana nan, sai dai ya rage ma kan shi lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana idan ɗaya daga cikin ku ya kasance yana azumi, to kada ya dinga faɗin wani magana wanda zai janyo mishi sha'awa, ko ya wani aikin da zai janyo mishi sha'awa. Hakan yana iya rage mishi ladan azumin shi. Kaga in kuma mani ya fita to shikenan azumin shi ya karye. To yin haka, faɗin maganganu na batsa ko maganganun da za su iya janyo maka sha'awa ko kallon abin da zai iya janyo maka sha'awa alhali kana azumi, wannan ya rage ma mutum ladan azumin shi. Azumin shi na nan tunda ba abin da ya fitar masa, amma kuma ya rage ma kanshi ladan azumi. Sannan kuma in ba matar shi ba ne ma kuma kaga yayi zunubi, yayi zunubi, ga zunubi can kuma gashi kuma ya rage ma kanshi ladan wannan azumi din. Dan haka sai a kiyaye. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta gaba. Shi malam, fatan alkhairi, ina so a taya ni da addu'a, ina da juna biyu, Allah ya sauke ni lafiya. Sannan kuma a taya ni da addu'a mijina Allah ya buɗa masa dukiya mai albarka, Allah ya shirya min mijina, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya buɗa masa. Yanzu babu kasuwa sosai, a taimaka mana da addu'a. Malam, a taya ni da addu'a. Ta ƙara cewa Allah ya buɗa mana arziki mai albarka, na gode. To Allah ya buɗa ma kowa ga baki ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki duk waɗanda suke ɗauke da juna biyu, Allah ya maɗaukakin sarki ya sauke su lafiya. Su kuma mazan, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ikon kulawa da lafiyarsu da ciyar da su da tufatar da su kamar yadda addini ya shar'anta. Su kuma mijin naki, Allah Maɗaukakin sarki ya mushi albarka a cikin dukiyan shi, Allah Maɗaukakin sarki ya mushi albarka a cikin zuriyan shi da dukkan kowa da kowa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki duk wani mai siye da siyarwa, ƙarami ne ko babba, Allah Maɗaukakin sarki ya mushi albarka, ya kare mu daga asara. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar mana gabaki ɗaya da albarkansa da rahamansa da tausayinsa gabaki ɗaya. Muna roƙon duk wani mara lafiya kuma gida ko asibiti, Allah Maɗaukakin sarki ya bashi lafiya. Masu lafiyan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu, ya ba su ikon bauta mushi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. To sai tambaya ta gaba. Assalamu alaikum. A tambaya na na farko, menene hukuncin macen da mijinta zai yi tafiya Sai ta ce masa ita ma in ya tafi ita ma za ta tafi gidansu, sai in ya dawo. Sai ta dawo. Sai ya ce mata bai yadda ba, in ta tafi kuma ta tafi kenan. Sai ya ba ta 10,000, ya ce ta riƙe a hannunta da yake tana da ciki a jikinta, haihuwa na uku kenan. Sai ta ce ita kam sai ta tafi. Kuma hakan aka yi, da mijin nata ya tafi, ita kuma sai ta tafi gidansu. To menene hukuncin aurensu? Tunda dai mijin ya ce mata bai amince ta tafi gidansu ba, ta zauna. Ita kuma ta rantse, ya ce mata ta zauna tunda akwai abinci a gidan, akwai komai ya bar mata, kuma ya ba ta kuɗi. To subhanallah. To wannan shi ma yana daga cikin matsalolin da ake samu a wurin mata. Ki sani akwai haƙoƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora a kanki, wanda wajibi ne ki saukewa wannan haƙoƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora. Daga cikin haƙoƙin shine neman izinin miji idan za a fita. Wannan haƙƙin shi ne. Ko da mahaifinki ne zai kira ki, ko da mahaifiyarki ce za ta kira ki, baki isa ki fita daga gidan mijinki ba sai da izinin shi. Ballantana ma zai yi tafiya ne kuma ya ce kar ki je gidanku sai kika je, wannan kin yi kuskure. Kin saba ma Allah Maɗaukakin sarki, kin saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin manzon Allah ne ya karantar da mu haka. Yana daga cikin haƙƙin da yake kanki, wajibi ne in za ki fita ki nemi izinin mijinki. Wajibi ne ga duk matar da za ta fita sai mijinta ya bata izinin fita. In ta fita kuma to ta saba ma Allah Maɗaukakin sarki, ta saba ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hakan kwata-kwata bai dace ba. Wannan na farko kenan, fitan ma kawai. To ballantana wannan an tattauna tsakani, ya hana fitan sai kika ce kin fita. Ba kya so ki samu kanki cikin matan da za su shiga aljanna ne? Akwai wasu sharuɗa da annabi sallallahu alaihi wasallama ya lissafo. Ya ce idan mace ta kiyaye sallolinta na farillai guda biyar, ta azumci watan Ramadana, ta kiyaye kanta daga zina, sai ya ce wa ata'at ba'alaha, ta yi ma mijinta biyayya. Hudu kawai, abubuwa huɗu. Ya ce tadkhulu jannata rabbiha, za ta shiga aljannar ubangijinta. A wani ruwayan ma ta kowane ƙofa ta ga dama guda takwas za a buɗe mai mata ƙofofin aljanna. To ba kya so ki samu kanki daga ciki? Kaga daga cikin sharaɗin shine sai ta ma mijinta biyayya. Me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya rataya wannan da shiga aljanna? Me yasa manzon Allah ya koyar da mu haka? Saboda yi ma miji biyayya yana daga cikin sharaɗi na shiga aljannanki. Kenan akasin haka fa yakan iya sa ki shiga wuta, Allah Maɗaukakin sarki ya kare abin da ba a fata ba a so. To idan mace ta kiyaye sallolinta na farillai, ta yi azumin watan Ramadana, ta kiyaye kanta daga zina, ta kare kanta sai mijinta kawai, sannan kuma ta yi mashi biyayya, to shikenan za ta shiga aljanna. To wanda ba ta yi biyayya ba fa, kaga kenan akwai alaman tambaya a kanta. Sannan abu na gaba game da wannan tambaya da aka yi, kwata-kwata wannan babu biyayya, babu da'a. Kuma Allah Maɗaukakin sarki da manzansa sun ce a yi da'a in dai abun ba saɓan Allah ba ne. Kin ga ya ce ki zauna, har ya ɗauko kuɗi ya bayar, kuma gashi a ƙarshen tambayan ma aka ce akwai abinci. To me kike buƙata? Me kike buƙata fiye da wannan? Kuma ta yiwu tafiyan ma neman abinci zai tafi. Shi yasa mata a ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Wasu da yawa su suke sabbaba ma kansu zaman aurensu ya lalace, a samu matsala tsakaninta da miji. Wasu matan su suke sabbaba haka. Su kuma maza su zanto masu haƙuri akan matan, su ma mata su yi haƙuri da mazajensu. Amma wannan kai tsaye ta yi kuskure. Sannan mun amsa tambaya ɗazu, Shi ma wannan ɗalaƙul mu'allaq ne. Saki ne wanda yake ratayayye. Tana yin abin kuma sakin ya faru. Ce kakki fita. In kika fita a bakin aurenki. Dan wannan ya ce mata in kika fita shi kenan. To shi ma za a tambaye shi, shi kenan me kake nufi? Saki ɗaya ko biyu ko uku shine tambayar da za a yi, kamar yadda muka amsa wancan tambayar. Dan abin akwai kamanceceniya. Sannan gashi saɓon Allah da ta yi, an ce kar ta fita, ta fita. Mijinta ya bata umarni, ba ta karɓi umarnin ba. Ya ce zai yi tafiya, ta ce in ya tafi ita ma za ta tafi. Kaga ina za a samu albarkan aure a cikin wannan? Ba za a samu albarka ba. To wajibi ne mata mu kula. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa maza su ne jagorori akan mata. Kowa akwai aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Wa ma khalaqa dhakara wal untha inna sa'yakum la shatta. Kowa aikin shi daban. Aikin shi shine aikin ki zauna a gida ki tarbiyyan 'ya'ya. Wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyata al-ula. She ku zauna a gidajenku, kar ku dinga fita irin fitan jahilan farko yanda suke yi. To wannan shi yasa muka ce ya kamata mu kiyaye, su ma maza su kiyaye irin lafuzzan da za su dinga yi. Da yawa sai saki ya faru ba a sani ba. Wannan ana kiran shi talaqul mu'allaq, haka malaman fiqh suke kiran shi. Kuma in aka zartar da wannan abin da aka rataye auren a ciki, to wannan abin ya faru, saki ya faru. Karki kaza in kika yi a bakin aurenki, kaga bai kamata ya faɗi haka ba shi ma. To in ta yi ita kuma sakin ya faru. Ce karki je gidanku, in kika je gidanku a bakin aurenki shikenan. Kawai abin da za a tambaye shi shine a bakin aurenta me yake nufi? In ta tafi shikenan me yake nufi? Saki ɗaya, biyu ko uku, shine kawai abin da za a tambaya a nan. Wallahu ta'ala a'lam. Shi yasa mu kiyaye magana, yanda za a yi magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar lahira, in zai yi magana ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Duk wannan shi yake janyo mana matsala. Duk in za a yi magana a san me za a faɗa, me maganan za ta janyo, za ta janyo maslaha ko za ta janyo mafsada, za ta janyo sulhu ne ko za ta janyo barna. Shi mijin bai kamata ya irin wannan maganar ba, domin hakan yaka kawo sababin saki. Ita kuma bai kamata ta gaya ma mijinta cewa wai in ya tafi sai ya tafi ba, ko kaɗan babu biyayya kenan, babu tarbiyya a tare da ita. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu baki ɗaya, mazan da matan. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gyara zamantakewar mu baki ɗaya, mana albarka. To wannan za a tambayi mijin ne tunda ta tafi ɗin, sai a tambaye shi me yake nufi da haka, saki ɗaya ne ko biyu ko uku. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Tambaya ta gaba, mai tambaya yake ce assalamu alaikum, ina da tambayoyi uku. Azumi na kafara dole ne sai an jero shi ko za a iya yin ɗaya a huta? A'a, sai an jero azumin kafara, jerowa ake. Shi yasa aya ma Allah Maɗaukakin sarki sai ka ji ya ce mutatabi'ain, a jere. Ce azumin wata biyu a jere, shaharaini mutatabi'aini, a jere ake yin shi. Allahumma sai dai uzurin rashin lafiya shi za a iya ajewa. Ko mutum ya fara azumin kafara sai Ramadana ya zo, to zai aje na kafaran ya yi Ramadana. Ko kuma ya fara azumin sai sallah ta zo, to ba a azumi ranar sallah. Ko ya fara azumin sai yana rashin lafiya, to zai iya ajewa, yana warkewa sai ya dora a kai. Amma haka kawai wai ya huta, a'a, ba a yadda ba, ana yin shi ne a jere. Wallahu a'lam. Sai tambaya na biyu, ya ce game da zumunci ne. Ƙanwata ce idan na je gidanta tana wulaƙanta ni, sai na yanke zuwa gidanta saboda gudun kar a ɓata min rai. Amma muna waya, kuma in har mun haɗu muna hira normal kenan, daidai, ba wani matsala. Hakan babu laifi malam? To mu sani su mata da garin da suka yi aure, da mata ƙanne da yayye, da garin da suka yi aure to sun zama ƙarƙashin wasu. In fa za ka je ziyara sai ka tambaya, ita ma sai ta tambayi mijinta.
Ba yadda haka kawai ka ɗauki ƙafanka don ƙanwarka bace ko yarka ko kai ka tafi gidanta. A'a, za ka nemi izini. Ita ma ya kamata ta nemi izinin mijinta. Yana daga cikin haƙƙoƙin da Allah maɗaukin sarki ya nuna mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu cewa ko da ɗan uwanta ne, kar ta shigar da shi gidanta ba tare da izinin mijinta ba. Shi ma yana daga cikin abin da yake taɓarɓara ainihin zamantakewan aure, yana daga cikin abin da yake janyo mana matsala aure. Ita tana gani ɗan uwanta, ya za a yi miji ya raba ta da ɗan uwanta? Kuma ba haka ba ne, sai kin nemi izinin shi. To kai da kake ɗan uwa sai ka duba ko irin wannan ne, kila in ka je ka tafi mijinta baya jin daɗi ka zo. To don haka in za ka je ɗin sai ka nemi izininta. Wance wance zan zo mu gaisa, zan zo in ga halin da kike ciki. Wannan ya halatta, sada zumunci ne, amma nemi izini. Tunda yanzu a zamanance ga waya nan ana da shi, ce wance zan zo, kaga za ta gaya ma mijinta, ita kuma ce ƙanina zai zo, yayana zai zo. Dan yana da kyau, yana daga cikin abin da yake haƙƙi ne namiji a bashi, kar a shigar da wani gidan shi wanda bai yadda a shigar da shi ba. Wanda da yawa muna take wannan, musamman 'yan uwa mata. Ki sani ko ɗan uwanki ne sai kin nemi izini. To shi mai tambayan ina so ya fahimci haka, cewa in ya je tana wulaƙanta shi, yana yiwa ƙila ya je mata lokacin da bai dace ba, yana yiwa ƙila bai nemi izinin ta ba ya zo, ƙila ita kuma akwai wani damuwa da take shiga in ya je ɗin. To duka ya kamata a duba wannan tukunna, ya kamata a duba wannan. Amma zumunci ne yana da kyau, amma duka a dinga dubawa, zuwan nawa akwai maslaha ko babu. Nemi izininta kafin ka je ka ga halin da take ciki. Wannan duka yana da kyau. To wannan babu laifi dan an ci gaba da zumunci din ana wannan, a nisanci duk abin da zai yanke zumunci. Allah Maɗaukakin sarki ya hana yanke zumunta, wanda mai yanke zumunci ma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai ya nuna mana ba zai shiga aljanna kai tsaye ba. Domin zumunta ta roƙi Allah Maɗaukakin sarki, da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci zumunci sai ya ɗane a al'arshin Allah Maɗaukakin sarki, ya tambayi Allah Maɗaukakin sarki, ya Allah, ina so ka sadar da wanda ya sada ni, ka yanke wanda ya yanke ni. Kuma Allah ya amsa. To abin da ake so, shi mai tambayan ƙila yana jin tsoron yanke zumunci ɗin ne, to sai ya bi hanya mai kyau wurin sada zumunci ɗin. Sai ya tambaye ta, yaushe ya kamata in zo wurinki, yaushe ne bai kamata ba, me yasa in na zo kike mun kaza? Duka ai yar uwarka ce, yar uwarka ce, zaka iya zama ku nemi fahimta tsakanin juna, ku tattauna me yasa hakan yake faruwa. Kila akwai wani abin da ita tana jin nauyi ba za ta iya gaya maka ba, amma in ka tambaye ta to wannan nauyin zai sauka, za ta iya gaya maka. Ta yi in ka je din ita a gidan da take din ba ta samun natsuwa, ko kuma akwai abin da yake biyo baya in ka tafi. To ya kamata ka duba wannan. Amma ci gaba da zumuncin yana da kyau insha Allah. Ce in aka haɗu ana hira ba matsala, ba komai, ba komai, a ci gaba da haka din har sai ka binciki me yasa hakan yake faruwa. Sai tambaya ta uku, na ji ka ce balagan mace na farawa idan ta fara fitar da nono a ƙirjinta, to ko ba ta fara al'ada ba azumi da sauran abubuwa ya wajaba a kanta? Eh, ko ba ta fara al'ada ba duka wa'innan abubuwan a umarce ta da su, azumi, domin balagan mace yana farawa daga wa'innan abubuwan sun fito, daga wannan abubuwan ya fara fitan mata, to duka yana nuna cewa lallai wajibi ne ta kiyaye dukkan wasu wajibai a kanta. Daga cikin alamun da malamai suka lissafo na nuna balagan mace akwai jinin al'ada din, akwai fitan gashi na gaba ko na hammata, duka wannan yana nuna alamun balaga ne. Sannan akwai jinin al'ada din, yana nuna alama ne na balaga ga ya mace. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum, da Allah malam, in mutum yana da mata uku, shin ya halasta wata daga cikin matansa in ba za ta iya jure kwana 4 kafin ya dawo ɗakinta ba, ya halatta a rage kwanakin ya zama kowace a yi mata kwana ɗaɗɗaya?
Na gode, da fatan malam ya fahimci tambayata. Wannan ita ce tambayar shi na farko. To shi rabon kwana zama ake yi a tattauna tsakaninka da matan, sai ku zauna sai ku tattauna. Kwana ɗaɗɗaya za mu dinga yi, ko kwana bibbiyu za mu dinga yi, ko kwana uku uku, ko kwana hudu hudu, ko sati ɗaɗɗaya za mu dinga yi. Duka wannan shari'a ta baka dama. Sai a zauna a tattauna. Misali ana yin kwana bibbiyu, sai wata ta ga ƙila za ta iya cutuwa akan haka, to za a iya dawowa a zauna sai a sake. Amma daga sanda aka zauna din sai ya zama sharaɗi kuma. Yanzu misali sai muka ce, sai suka zauna aka tattauna aka ce to kwana biyu, sai ka je waccan kai mata kwana ɗaya, ita waccan kai mata kwana biyu. To kaga Allah ya zai tambaye ka, za ka tashi ran tashin kiyama mara adalci wanda ɓarin jikin shi a shanye, domin ka saba sharaɗi. Almuslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan sharaɗinsu. Daga lokacin da kuka ce kwana biyu ne, daga lokacin kuma ya zama shari'a, ya zama haƙƙi. Yanzu in za a warware wannan sai kun ƙara zama kai da su matan, biyu ne ko uku ko huɗu. Ce to daga yanzu mu tattauna, ina so a dawo da shi kwana ɗaɗɗaya, ko kuma saboda dalili kaza kaza a dawo da shi kwana biyu, ko a mai da shi kwana uku uku, ko sati ɗaɗɗaya, duk yanda kuka yi. Amma ba an ƙayyaje ba ne an ce dole sai kwana biyu ko dole sai kwana kaza. Wannan za ku zauna ne da kai da sauran matan naka dukkan su ukun, sai ka zaunar da su, sai a yi magana na fahimta, sai a samu matsaya. To in aka samu matsayin, wannan shari'a ta yadda da wannan matsaya din. Sharaɗin da aka yi in aka saba to shine sai ya zanto akwai laifi a ciki. To yanzu sai a zauna sai ku fahimci juna tsakaninku, domin musulmi suna kan sharaɗin da suka yi, matuƙar ba sharaɗin da zai halatta haram ba ne ko ya haramta halal, to Allah ya yarda da wannan sharaɗi ɗin. Sharaɗin da aka hana shine abin da za a iya halatta abin da Allah ya haramta, ko a haramta abin da Allah ya halatta. Wallahu ta'ala a'lam. Yanzu sai a zauna sai a fahimci juna tsakaninka da matan. Za ku iya dawo da shi kwana ɗaɗɗayan, sai kowa ya ta amince cewa eh kwana ɗaɗɗaya. In ka yi kwana ɗaya a ɗakin wancan sai ka koma wancan, sai ka koma wancan. In kwana biyu biyu, in kwana uku uku, haka. Na'am. Sai tambaya ta biyu akan wannan takarda, ya ce ina barar addu'a a gun malam da ma al'umman musulmi baki ɗaya, a taya ni addu'a, ya Allah ya bani ikon natsuwa a cikin sallah, sannan Allah ya bani ikon yin sallah akan lokaci har ƙarshen rayuwata. Da Allah ku taya ni addu'a. To muna maka addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya maka natsuwa a cikin sallah, domin in babu natsuwa babu sallah. Natsuwa rukuni ne daga cikin rukunan sallah, wanda in babu shi babu sallah ɗin, babu sallah. Ana son a natsu a tsayuwa, natsuwa a ruku'u, natsuwa a sujada, natsuwa a zama tsakanin sujada, haka natsuwa a wurin zaman tahiya. Wanda wani bawan Allah ya zo ya yi sallah a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba natsuwa a cikin sallar. Yana yin sallar kamar yanda kaji ko tsuntsaye suke cin abinci, kaga suna caccaka ne. To haka ya zo ya ruku'u ya tashi Allahu akbar Allahu akbar, ba natsuwa. Ya yi sallah ya tafi ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah ba sallah fa kai ba. Me yasa? Ba natsuwan gabbai a cikin sallar. Wannan ya nuna mana natsuwa rukuni ne daga cikin rukunan sallah. In babu natsuwa babu sallah. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana, ya sanya maka natsuwa da mu gabaki ɗaya a cikin sallah, domin sallan nan ita ce imaduddin, ita ce jigo na wannan addini. Daga kalmar shahada sai sallah. Allah Maɗaukakin sarki a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya gina mana musulunci akan abubuwa guda biyar: shahadatu an la ilaha illa wa anna muhammadar rasulullah, sai me? Sai iqamus sala, sai da sallah, sai da sallah. Wanda in sallah ta gyaru dukkan ayyukanka ya gyaru, wanda ita ce za a fara tambaya a cikin ayyuka. Alwan awwalu ma yuqda bainan nasi yawmal qiyamati as-sala. Farkon abin da za a fara tambaya a hukunci addima, hukunci tsakaninka da wani game da jini. Amma a aiki fa ita ce sallah. Sallah ita ce za a fara tambaya. To Allah maɗaukin sarki ya sanya maka natsuwa, mu ma Allah ya sanya mana natsuwa a cikin sallah.
Sannan abu na biyu, yin sallah a cikin lokaci, shi ma abu ne mai mahimmanci, wanda wasu malamai suna gani ma in kai sallah lokacin kai da kake so, to wannan sallan Allah maɗaukakin sarki bai karɓa ba. Za ka shiga cikin allazina hum an salatihim sahun, wanda malamai tun daga kan sahabbai sun yi fassara a cikin wannan ayan, suka ce su ne allazina yu'akhiruna salata an waqtiha, su ne masu jinkirta sallah daga lokacinta ba tare da uzuri ba kuma. To Allah ya baka ikon yin sallah a cikin lokaci har ƙarshen rayuwanka. Mu ma Allah maɗaukakin sarki gabaki ɗayan mu Allah ya ba mu ikon yin sallah a cikin lokaci, kuma mu dinga sanya juna addu'a. Inda ka ce ai maka addu'a, mu ma ka sanya mu a cikin addu'anka. Allah ya biya mana bukatunmu gabaki ɗaya na alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon sauke wajibai da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mana a cikin ibada da a cikin mu'amala. Wallahu ta'ala a'lam. Sai takarda ta ƙarshe, mai tambaya yake cewa assalamu alaikum, zuwa ga Malam Mika'il, a almajiri dai. Allah ya saka muku da gidan aljanna baki ɗaya har da kai mai tambaya. Ga tambaya ta kamar haka. Ni ne mijina ya bani ajiyan kuɗi. Oke, mace ne ma mai tambaya. To Allah ya saka miki ke ma da gidan aljanna. Ce mijina ne ya bani ajiyan kuɗi, sai na taɓa kaɗan daga ciki na saya ma yaro magani ba tare da ya sani ba. A gefen haƙƙinsa na kashe kuɗin ba tare da ya sani ba. To yaya hukuncin yake malam? To wannan kin yi kuskure tun da baki gaya mushi ba. Amma da a ce bai baki abin da zai ishe ki ne sai kika ɗauka, wannan ba sai kin gaya mushi ba. Wanda hadisi ya tabbata, matan Abu Sufyan ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, matan Muawiya radiyallahu anhu ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am, Abu Sufyan afwan, ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce lallai baya bani abin da zai ishe ni, kuma yana da dukiya, gashi ina da 'ya'ya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to ki ɗauki abin da zai ishe ki, amma kar ki ƙara. 1,000 ne za ta ishe ku da ke da 'ya'yanki, sai ya baki 500 kuma yana da kuɗi. To a nan addini shari'a ta ba da daman a ɗauka, amma ka a ƙara. Inda za ki ƙara ₦100 a kai, kin ci haramun, kin yi kuskure. To a nan da ta ɗauki kuɗin nashi kuma ɗan shi ta sai ma magani da shi. To a nan kuskuren kawai shine na rashin gaya mishi, na rashin gaya mishi ɗin. Da a ce kin gaya mishi da babu komai. To amma tambaya ta biyu kuma sai ta ce akwai lokacin da ya shiga wani yanayi na rashin kuɗi, sai na ɗauko kuɗi daga haƙƙina na bashi, na ce mai gashi, amma ban mai bayani ba, amma a niyya na na maida mai da haƙƙinsa da na ɗauka na saya wa yaronmu magani, na nuna mai akan kyauta na bashi. A yi min ƙarin bayani. A wannan bai zama kyauta ba, haƙƙin shi ne kika maida mishi, haƙƙin shi ne kika maida mishi. Sannan kuma kuskuren da kika yi, ai ɗan shi ne, me yasa baki gaya mai baya da lafiya ba ya ba da kuɗin magani? Ai abin da ya kamata kenan ki faɗa mishi. To da kika maida mishi ɗin kin yi daidai da kika maida, amma kuma ya kamata a sanar da shi, a gaya mishi, a sanar da shi a cikin hikima da dabara irin taku ta mata. Ki sanar da shi cewa wannan haƙƙin shi ne kika bashi. Wannan insha Allah babu wani abu. Sai a kiyaye haka a nan gaba bi iznillah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan abin da muka amsa daidai, wanda muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Ya sannan ka amanta, kamar yadda muke sanarwa, akwai lambobin da za a iya aiko da tambayoyi din akan TV. Duk wanda aka aiko tambaya za ta iso. Allah Maɗaukakin sarki ya tattara mu a cikin ladan gabaki ɗaya. Fasubhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.